Assalamu alaikum jama'a, masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoya da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum. Salamu alaikum jama'a, masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoya da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum. Salamu alaikum jama'a, masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoya da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum. Salamu alaikum jama'a, masoya na nan faɗin duniya baki ɗaya da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Sannan ina jan hankalin masoya da su ci gaba da bibiyar mu a wannan tashar tamu DZ Hausa TV, saboda za a samu fina-finai masu nishaɗantarwa gami da ba da shauƙi a rayuwa. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, babba da yaro, al'ummar musulmin duniya. Salamu alaikum. Ina mata, ina amare, ina masu jego, ina masu neman ƙarin aure. Ku zo Tahir Investment domin ku sai lesussuka da material irin na zamani kuma irin na yayi.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Mu na fim. Dan Allah tsaya yanzu, misali Surayya da Hafsa, ko me ya burge ku kuka shiga wannan masana'anta ta Kannywood? Ana samun kuɗi.
Ba wai kuɗin ba. Faɗakarwa. Wannan sana'a ta tana jaza mana zagi. Wani in muka zai ce mana ɗan iska ne, wasu zai ce mana dai gashi nan dai ba abin da mutane ba sa ce mana. Kawai sai da Allah ne zai fita da mu, ba mutum ba.
To yanzu me yasa kuka shiga wannan harkar ta fim?
To na shiga harkar fim ne kawai don sha'awa. Ina son nan gaban Allah rafa mu zama manya mu ma da kowa zai dinga kallon mu.
Allah, kefa.
Ni ma dai kusan haka ne.
Allah. To yanzu wani fina-finan da kuka yi suka kimanin nawa?
A'a, ba zan lissafa ba gaskiya, mun fi yin harkar waƙoƙin siyasa. Gaskiya ko su ba su lissafa ba gaskiya.
Kefa, ki ce kin taɓa ganin Rarara.
Yaushe ne muka tsaya kwanan mun da Katsina ai.
Eh, da Rarara.
Mutumin arziki ne wannan.
Yana da kirki kenan. Ki ce ku ce kun ji dimas.
Har yayi mai shadda, kowa da kowa da duk muna musu godiya.
To ke su da ke kuma fa ke ma kina waƙoƙin ne?
So ina ɗan yi ba laifi.
Allah.
Can ciki can ciki ba can ciki.
Kuna yin waƙa ko ba kwa waƙa?
Muna ɗan taɓawa, musamman da irin waƙoƙin soyayya.
Eh. Yanzu muka ce kina ki ce kina jin daɗin irin wannan waƙoƙin, ki ce baby, ya ce baby, kamar wannan waƙa ta Garzali ko ya ce nine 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 baby.
Gaskiya dai ina matuƙar son waƙoƙin Auta.
Allah.
Gaskiya ina matuƙar son
Kasa ya hauka miki.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'ad daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah, matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, Wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana karara a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.